Kan hidimar manzon Allah, wani abin alkhairi ya faru a gidana a jiya 23 ga watan Ramadan. Allah ƙara annabi daraja. Akan hidimar ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani abin alherin ya faru. Na zo nake so in gaya muku abin da ya faru a jiya. Malam Salmanu Farisi mai yaban manzon Allah, sha'irin annabi, ya zo gidana, ana yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan akwai waƙar da zan yi bidiyo a jiya na haɗa shan ruwa kamar yadda na saba. Jiya 23, haɗa shan ruwa na 23, muka yaban manzon Allah da dukkan wanda suka halarci gidan, kowa ya gani. Ni ba ni ma na ɗauka ba. Masoya annabi, ku zo ku ji. Wallahi ƙaunar annabi mafita ce, soyayyar annabi mafita ce. Duk inda ake hidimar annabi, kar a barka a baya, kar a barki a baya. Dama mu muna da gaba gaba da yardar Allah. Ni MC na manzon Allah, akan duk hidimar annabi da yardar Allah muna da gaba da gaba, gaba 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 da yardar Allah. Masoya annabi, saboda farin ciki ma bakin ma har harɗewa yake. Kun san me ya faru? Wani ikon Allah ne ya faru. Wallahi ana cikin yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wasu tsuntsaye masu kama da jemagu, ba su taɓa zuwa gidan ba, amma haka suke shigowa gidan, suke ta zagayawa, sai su je su zagayo, su je su zagayo. Tsuntsayen wajen guda huɗu ne. Su ba za a gansu ma kamar normal tsuntsu ba ne, za a gansu kamar jemagu suke, guda huɗu. Suka dinga Safa da Marwa ana yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai su shigo, sai su fita, sai su shigo, sai su fita. Zan sa muku hoton tsuntsayen za ku gani, kuma zan sa muku bidiyon ku kalla da yardar Allah lokacin da Salman Farisi yake yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ƙara annabi daraja. Naku MC na manzon Allah, masoyin annabi a koda yaushe, mai jaddada girman Allah da manzansa. San annabi mafita ne, ƙaunar annabi mafita ne, yaban manzon Allah da yardar Allah gaban muka bashi a koda yaushe, gaba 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 da yardar Allah. Me yasa nake gaya muku haka? A duniya dan adam zago ana yabansa yana jin daɗi, ko basarake, ko mai kuɗi, ko talaka, ko mace, ko namiji. Zago wani ya ba da kyautar mota, wani ya ba da dukkan abin kyauta. Ni na je na yi yabo ma da baki, ba ma waƙan ne. Bani kyautar gwal, sarauniyar gwal ta ƙasar Hausa ta bani kyautar gwal saboda daɗin yabo da nuna farin ciki. To ina ga yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? A duniya fa dukkan ɗan adam kowa su yake a yabe shi. To waye abin yabo da ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? To sanadiyar yaban manzon Allah jiya mun ga ikon Allah a tsakiyar gidana fa. Ina da irin balkon ake ce masa a saman gidana, akwai wani guri da na yi wanda gurin yaban manzon Allah ne kawai na ware da gurin hidimomi na na rayuwa na jama'a. Wallahi har ɗaurin aure na yi na wata kanwata a gurin wanda na aurar da ita, Ummi, wacce ta zo daga Maiduguri, aka yi ɗaurin aurenta a wurin. To duka hidimar annabi nake a wannan gurin, za ku gan shi a saman gidana. To a gurin wannan abin ya faru, tsuntsayen suka dinga zuwa, suka dinga zuwa fa, ikon Allah. To gaskiya ba abin da zan ce wa Allah. Allah na gode, na gode, Allah na gode. Allah kullum yana ƙara min girmansa a zuciyata, kullum yana tunatar da ni shine kadai abin bauta da gaskiya. Allah, annabinsa, annabin rahama, annabin ceto, annabin da babu kamarsa, babu kamarsa, kuma ba a yi ba, kuma ba za a yi ba. Allah ka ƙara annabi daraja. Naku MC na manzon Allah, masoyin annabi a koda shi. Ba abin da zan ce Allah a wannan shekarar. Kun ga na je Madina, irin karamcin da Allah ya mun saboda manzon Allah. Gurin da ba a bi fa an sa igiya, ga gurin da mutane can suke bi suke yi wa annabi sallama, assalatu wassalamu alaika ya rasulullah. Amma ni saboda ƙaunar manzon Allah, ba dan na fi wani soyayyar annabi ba, dan na fi wani hidima ba, kawai sai dan ikon Allah. Allah ya nuna ikonsa, Allah ya wanke ni. Kamar mutum ne bai je kotu akan wani case a wanke shi, to Allah ne ya wanke ni a idan duniya, ya nuna kaunata da manzon Allah. In kana ja da lamarin Allah, to gashi dai a masallacin manzon Allah a Babin Salam, Allah ya min alfarma, alfarman manzon Allah. Aka ce shige ta nan ka je gaishe shi. Muka tafi da dan uwana ma ya ce zai bi nan, aka ce a'a, ni kaɗai aka yarjewa. Sakamakon haka ne na zo fita ina kuka, har ne muku bidiyo kuka gani, domin ƙara isar muku girman Allah da manzansa. Girman sa ya kai girma. Allah ka ƙara annabi daraja, Allah ka ƙara yafe mana. Ba abin da ya fi soyayya, soyayyar annabin ita.
Halarto ka ya ɗan siffata ka da ma wani ido ne har yake jin ganka, kana tausayawa zuciyar masu sanka, da rahamar ka gundika kaunu ban kewaye ba, ban kewaye ba. Annabi, na san kana kallon zuciya ba jiki ba, da halin da du ta shiga surur ko uku ba, wadai zuciya kallon ta bai zama gani ba. Ina yin su'ali a shigai sai a duba, koman zuciya koman jiki ba da wai ba, murfinta bai ɗauke mata ji ko gani ba. Annabi, salamun alaika, annabi salam.
Alaika, dan Allah ka amsa mu jika, dan Allah.